Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Tazara kashi na 53. Yau ma kamar kullum, cikin dare takan saci hanya ta dubi ɗakin yaran. Wasu lokutan ta kama su suna yi, wasu lokutan kuma ta same su a rungume suna barci, hannunsu a jikinsu ko hannun wata a jikin na wata. Yau ma sai da ta tabbatar da cewar Yakubu barcinsa ya yi nisa, ta tashi ta nufo ɗakin. Ashe ba barci yake ba, ya biyo bayanta domin ganin ina za ta je. Tana shiga kuwa ta same su a wannan yanayin. Duk da dare ya yi amma ba su yi barci ba. Suna ganinta suka fara rufe jiki, domin duk lokacin da ta kama su sai sun mata alkawarin sun daina. Tana tsaye tana kallon su, ta kasa ko magana. Ya shigo ɗakin yana bin su da kallon shi ma. Cike da mamaki yake binta da kallon tuhuma. A cikin daren tana kuka, tana tsara masa abin da ya faru, domin kuma babu batun ɓoyewa, gara a san yadda za a yi. Ya ce, ai ba kuka zaki ba, wannan ita ce ribar da kika samo mana ta wannan tsinanniyar ɗabi'ar taku da kuka mayar sana'a. To mai kike wa kuka kuma? Bayan kyawun kasuwa riba mai yawa ne kuma kin samu. Ya faɗa kamar ya buge ta tsabar baƙin ciki. Sai lokacin shi ma ya hango kuskurensa, domin idan bai manta ba, lokacin da ya taɓa kama Ummi tana wasa da jikinta, ai tare take da yaran, shi kuma akan ya ci ubanta sai ya faɗa komarta. Tuni shi ma ya tuno da nasa laifin da ya yi. Ganin yadda take kuka ne ya sa ya rungume ta yana ba ta baki domin dai mai faruwa ta faru. A nan suka zaunar da yaran a cikin daren suka shiga faɗa musu illolin abin da suke yi, duk da yanzu sun girma sun yi wayo sosai. Sai dai duk da wannan faɗan fa ba su daina ba. Tsoron da suke yi ma Allah ya sa ba sa yi a makaranta da yaran mutane. Ganin dai abun ya ƙi ƙarewa ne, sai ta shawarce shi akan su faɗa wa yayanta Faisal ko akwai taimakon da zai iya musu. Haka kuwa suka faɗa masa. Ko da ya ji labarin ya tsorata sosai, farko barazana ya fara musu, daga ƙarshe kuma ya ce dole ne a yi abu ɗaya. Za a raba yaran nan, ni zan tafi da babbar, ku kuma zan bar muku ƙaramar har na shekara guda. Sannan kar ku yarda ku bar ta ta dinga zuwa ko'ina, hatta makarantar ma a haƙura da ita gaba ɗaya har na tsawon shekara. Ai kuwa tsaf suka amince, ya tafi da ɗaya can gidansa gurin matarsa, su kuma ya bar musu ƙaramar. Cikin ikon Allah kuwa suka mata kulle, ba ta zuwa ko'ina. Haka kawai za ta dinga kuka tana kiran sunan ‘yar uwar tata idan abun ya ciyo ta. Gashi kuma har da kukan sabo na ‘yar uwarta, domin dai farkon rayuwarsa kenan. Sai dai kuma ɓangaren babbar maimakon a samu sauƙi, sai ma dama ta samu. Sakamakon matar Faisal ɗin ita ma ‘yar hannu ce, bai sani ba. Ko da Faisal ɗin ya faɗa mata halin da yarinyar take ciki, sai ta yi amfani da wannan damar suka ɗora daga inda suke. Shi kansa ya yi mamakin yadda tun farkon zuwanta da ta yi kuka ba ta sake yi ba, sai ma wani irin sakewa da ta yi da Saudat ɗin, kamar sun saba. Ɓangaren Hajiya Yusra kuwa, cikin ƙasa da shekara 2, HIV ta cinye gaba ɗaya arzikinta da ta tara, domin farko ba ta shan magani, sai da cutar ta fara bayyana a jikinta kafin ta fara zuwa. Sai dai kamar yadda Balaraba ta faɗa mata cewar akwai magani mai kyau, amma yana da tsada, akwai kuma mai sauƙi amma mara kyau. Hakan ya sa ta dinga kashe kuɗi tana sayan mai kyau. Ta sayar da komai nata, daga ƙarshe kuɗi ya ƙare, gashi kuma ciwo yana nan. Ta rame ta dawo kamar tsinke. Wannan surar da manyan ƙirjin duk cutar ta kwashe su ta kai bola. Kana kallon ta kaga mai cutar domin ya bayyana a jikinta. Gashi ita kaɗai take rayuwa, ko gidan marayu an hana ta zuwa. Saddiƙa kuwa tunda suka sake gida bata ƙara sanin inda take ba, amma da kullum cikin zuwa gidan, a nan ma take ɗan iya taimaka mata da wani abun. Har wata 'yar hauka-hauka ciwon ya mayar da ita, ko abun da za ta ci ma yanzu gagarar ta yake. Duk wannan hajiyoyin da take tare da su ko ɗaya babu. Duniya makaranta kenan, mai biya wa mutum karatun da duk ya zaɓar wa kansa zai yi. Duniya a bar banza. Yanzu haka jikinta har wata saɓa yake yi, kamar jikin maciji, kamar wacce za ta bushe a tsaye. Gashi tana da burin ko sau ɗaya ne ta haɗu da Hajiya Bebi kafin ta mutu, saboda kullum idan gari ya waye, ba ta kawowa za ta sake wayewa, saboda yadda take wahala. Shi yasa take so ta ga Hafsa ko da sau ɗaya ne, amma babu dama. Ita tana Yarma, Hajiya Bebi na Yalwa, yanzu haka ma ba ta ƙasar. Rayuwa kenan. Da farko dai ita ce ta cutar da Hafsa ɗin ta hanyar koya mata wannan rayuwar. Daga ƙarshe kuma ita ce ta yi sanadiyar hallakar da tata rayuwar. To yanzu da a ce abun arziki ta koya ma Hafsa fa, da a ce ta nuna mata yadda za ta kula da kanta, da yadda za ta koyi addini da zaman duniya ne fa.
Ita kanta idan ta tuna da hakan, tana sawa a ranta cewar wannan shine sakamakonta. Ko yanzu haka tana ganin yaran da ta koya wa harkar suna ci gaba da yi, amma ba sa ko zuwa kusa da ita. Da Allah zai ba su ikon zuwa, da ta gargaɗe su da su bi duniya a sannu domin faɗi gare ta. Duk gudunka ba ka taɓa iya kamo ta, bare har ka ƙure ta. Akwai tazara sosai tsakanin ɗan adam da kuma duniya wajen cin mota. Abbati kuwa, a farkon lokacin da na shiga gidan yari, na shiga ne a matsayin mai taɓin hankali saboda allurar da aka min na gusar da tunani. Har sai daga baya na dawo daidai. Na yi mamakin ganina a cikin gidan, kuma na kasa gane laifin da na yi. Hakan dole na rungumi ƙaddara kamar yadda dama a cikinta nake. Ba na jin akwai kuma wata ƙaddara da zan kasa cinyewa, wacce ta fi haihuwa da mahaukaciyar da ba a san daga ina ta zo ba, kuma ba a san wanda ya yi mata ciki ba ta haife ni. A lokacin da aka kawo ni cikin gidan, ashe ba ni ɗaya ba ne, tare da wasu daga cikin wannan mutanen da suka yi yunƙurin kashe ni ne aka kama su. Ashe tare aka kawo mu gidan yarin. Hakan ya sa suke ta farautar rayuwata. A ciki na haɗu da wani wanda jininmu ya haɗu da shi sosai. Ɓarawo ne kamar yadda ni ma nake ɓarawo. Haka muka ci gaba da yin wannan sana'ar ta sata a cikin gidan, wanda da ita muke samun na shan hayaƙi. Dama idan baki manta ba, tun kafin na shiga gidan nake shan hayaƙi da sauransu. Haka gidan ɗan Kande ya zame mana gida, mun saba da komai. Ɓangare guda ana neman rayuwata ba tare da na sani ba. A cikin gidan akwai tawaga-tawaga, kuma ana yin wannan harkar ta neman maza. Idan har sarkin gidan ya ga kayi masa, ko ba ka so dole sai ya kwanta da kai. Duk da kuwa doka ce a cikin gidan, idan aka kama mutum ya yi, ana masa hukuncin lalata masa mazantakarsa ta har abada. Kuma ba kowa ke yin wannan hukuncin ba, sai su 'yan gidan da kansu. Amma hakan baya hana a yi wannan rayuwar. Duk wanda ya taɓa yin rayuwa a gidan ɗan Kande ya san mai ake nufi da dos. Dos ana nufin ɗan hannu. Ko kaɗan bana sha'awar rayuwar. Hasali ma masu yi, ƙyamarsu nake har cikin zuciyata. Ni ko mata bana jin zan iya rayuwa da su irin ta haram, bare kuma namiji ɗan uwana. Haka zaki ta ganin yara har da manya suna kamuwa da cututtuka, a rasa gane dalili, duk irin wannan ne. Daga lokacin da sarkin gida ya sako ni gaba, gidan ya sake min zafi. Ranar tsautsayi ya kai ni yi wa wani gandiroban musata, ma'aikacin gidan yari. Aka kama ni. Abbati ya tsaya da labarin ya yi kuka sosai kafin ya ɗora da cewa, bayan hukuncin zama a ɗakin duhu, wanda ba tsayuwa, ba zama, ba kwanciya, sannan kashi da fitsari a haka za ka yi su. Dama ba a shiga da kaya. Kullum za a baka abinci cokali 3, da safe haka, da rana haka, da dare har na tsawon sati guda. Na sha wahala, domin kaɗan ya rage ban mutu ba a lokacin. Bayan na fito kuma, wata ƙaddara wacce ta tsinke zaren rayuwa ta faru da ni. Sarkin gidan ne ya yi wa abokina fyaɗe, lokacin kuma na shigo ɗakin hankali na a tashe, ganin yadda ya yi kamar ya mutu domin ta ƙarfi ya yi masa, don haka har da duka ya haɗa masa. Ina cikin kuka suka zo wai an kama ni, ni ne na yi masa fyaɗe. Abbati ya sake fashewa da kuka mai ƙarfi, wanda Abida ta dinga binsa da kallo, duk tana ba wa kanta laifin saboda duk taurin kanta ne. Sai da ya ce kar ta kai kanta, zai fito, amma ta ƙi. Babban yaya ya share hawaye, ya ce sai me ya faru Abbati? Ya ce da ƙarfi aka yanke mun hukuncin da ake wa duk wanda aka kama ya aikata hakan. Da sauri Saif ya ce wani irin hukunci kenan fa? Ya ɗan cije baki. Ya ce sun lalata min mazantakata har abada. Take suka haɗa baki gurin yin salati a fili suna toshe baki. Ya ce wata na 3 a kwance ba na iya yin komai. Ina wannan halin abokina ya mutu sanadin wannan abun da aka masa. Na yi ciwo mai tsayi wanda shi ne dalilin wannan ramar da na yi. Tabbas, na sani sata ɗabi'a ce mara kyau, amma ni da ita na rayu, na girma har na koya wa Abida. Allah ya sani ban yi sata da nufin komai ba, sai dai na samu abin da zan ci. Sai dai shi aikin zunubi babu ruwansa da mai kai da shi. Yau ko da kuɗi kake satowa ka gina masallaci, to ka sani ka aikata laifi har a gurin Allah. Ina ta addu'ar Allah ya sa Abida bata ci gaba da harkar sata ba domin masifa ce. Bayan na warke, na samu damar da zan fito, amma na gwammace na rayu a nan, domin bani da wani amfani ko na fito, kuma bani da kowa da zai iya cewa ya rasa ni. Ko lokacin da na samu labarin an zo gurina, na san Abida ce, domin bani da kowa sai ita. Na yarda na biyo ka ne kawai Saboda ina so na zo na ganta. Na tabbatar da cewar ta daina sona, kuma ta kuɓuta daga sharrin Bilal da babansa. Ya ƙarasa yana ɗago kai, murmushi da kuka na bayyana a siririyar fuskarsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da babban yaya yake ta maimaitawa. Shi kansa Saif ya rasa abin faɗa jin wannan masifar. Kai, gaskiya wannan yaron shi ya ga rayuwa. Daga wannan sai wannan, gaba ɗaya rayuwarsa babu wani abu na jin daɗi. Bai san me farin ciki ba, bai san daɗin iyaye ba, bare na ‘yan uwa. Yanzu gashi an raba shi da lafiyar jiki. Kai jama'a. Kallonsa kawai take yi, duk abin da ya faɗa tana kallonsa a cikin idanunta. Tsaf ta fahimci komai, domin ita ba yarinya ba ce. Ta gane abin da yake faɗa, sai dai sam ita bata hango wannan tazarar da yake faɗa ba. Tashi ta yi ta ƙarasa gabansa, ta ƙura masa ido, ganin yana murmushi da kuka a haɗe. Ita kuma sai hawaye, ta faɗa jikinsa, wani zazzafan kuka ya zo mata da ƙarfi. Ta ce, laifina ne, da na ji maganar da kai da duk haka bai faru ba. Abbati, ka yafe min, na tuba, don Allah ka yafe min. Gaba ɗaya ma ta rasa kalmar da za ta yi amfani da ita, duk ta ruɗe ta rikice ta fita a hayyacinta. Irin wannan rayuwa da Abbati ya shiga, a haka ne kuma yake tunanin za ta iya rabuwa da shi? To idan har ta rabu da shi, wace ce za ta iya zama da shi? Sai ya yi rayuwa a haka shi ɗaya kenan? Gaba ɗaya babban yaya ya kasa ma yin magana ne gaba ɗaya. Cikin kuka Abbati ya ce, Abida, ba laifinki ba ne, haka ƙaddarar take, ko kin zo ko baki kai kanki gidan ba, sai na je wannan gidan. Yanzu ba gashi komai ya wuce ba. Saboda haka Daddy, wato babban yaya, kamar da yadda Abida take faɗa masa, wannan ita ce tazarar da ke tsakanina da Abida. Na farko ni bani da iyaye, mahaukaciya ce ta haife ni. Yanzu kuma gaba ɗaya bani da lafiya irin ta ɗa namiji. Ba zan cutar da ita ba, duk da ina son ta. Zan so ta yi rayuwa ta farin ciki da nishaɗi da kuma samun zuri'a mai yaɗo. Ya ƙarasa da kuka. Abida ta ce, Abbati, da a ce ana iya yin rayuwa da mutum babu kai ko ba ƙafa ko babu gangar jiki gaba ɗaya, to zan yi rayuwa da kai. Kai da ma a ce ana iya yin rayuwa da mutum babu rai, to ko da baka da rai zan yarda mu yi rayuwa da kai. Kai yanzu a tunaninka wannan dalilin ya isa na iya gudunka bayan kana da rai da lafiya saboda wani abu can daban? Jin haka ya sa babban yaya ya tashi ya bar falon yana share hawayensa, duk ya shiga tsananin tausayin Abbati. Shi ma Saif tashi ya bar su a falon. Ta ce, tun ban san kaina ba kake tare da ni, ban san iyayena ba kake tare min faɗa. Ka hana kanka domin ni na samu, ka samar min da farin ciki. Sannan ta dalilin wannan taurin kan nawa ne wannan abun ya faru da kai. To ko ba na son ka zan iya gudun ka ne, bare kuma ina son ka? Abbati, zan yi rayuwa da kai a haka, ko da kuwa har tsufanmu a haka za mu dawwama. Abbati ya ce, Abida, muddin da gaske ina son ki, to dole na so samun farin cikinki. To Abbati, kai ne farin cikin nawa. Wallahi ba zan taɓa iya samun wani farin ciki ba muddin baka tare da ni. Za ki samu Abida, zama da ni shine zai saka ki a cikin damuwa da rashin bawa jiki haƙƙinsa. Abida, rayuwar aure ba kamar irin rayuwar da muka yi a baya ba ce. Bayan kulawa da biyayya da soyayya, akwai samun nutsuwar zukata da gangar jiki, wanda ni ba zan iya samar miki da su ba. Abida, shi kansa zaman auren baya taɓa yiwuwa har sai da wannan gaɓar wanda ni kuma bani da. Ta ce, iya samun nutsuwar ganinka da zama tare da kai ni sun wadatar da ni. Zan zauna ne zaman aure saboda Allah da kuma son da nake maka. Abbati, ana iya rayuwa ma babu auren gaba ɗaya, kuma ko a gurin Allah muddin za ka kare kanka ba ka yi laifi ba. To ina gani da nake ƙarƙashin igiyar auren? A rayuwa babu abun da baya taɓa faruwa. Idan ka manta, bari na tuna maka. A baya kana yawan faɗa min cewa duk abun da zan yi na dinga cire tsoro, domin matsoraci baya taɓa zama gwani. Kuma kake cewa duk wani mutum da ka gani shi yake zaɓar wa kansa irin rayuwar da yake so. To idan haka ne, ni ma na zaɓi rayuwa da kai a haka, zan rayu da kai, kuma na mutu da kai. Sosai jikinsa ya yi sanyi, yana ƙara jinjina irin son da Abida ke masa. Amma dai tabbas ba zai biye mata ba, ya sani bata gama sanin ma me ake nufi ba ne shi yasa. Ko da Saif ya je gida Ya kwashe komai ya faɗa wa Anti Hinde, sai ta fashe da kuka sosai kamar an yi mutuwa. Haka ya bar ta ta sha kukanta sosai kafin ya fara lallashinta. Amma ina, babu abun da yake ƙara bata tsoro kamar kashe masa lafiya da aka yi. Tabbas sun cutar da shi, cuta ta har abada. Shi ya sa fa ita tunda ta ga yadda ya rame ɗin nan, zuciyarta ta bata akwai dalili. Amma Abbati da yake gaɓo mai kuzari, mai iya sa mutum ƙwarji mai ƙarfi. Saif ya ce, wallahi akwai matsala anti. Ki ga wannan lamarin fa ba ƙaramin abu ba ne. Shi Abbati yana son ta yi aure gurin da za ta samu farin ciki, amma ita ta ce sam ba za ta iya rabuwa da shi ba, kuma kin ga babu yadda za a yi aure a haka gaskiya. Anti Hinde ta ce, abun da nake ta tunani kenan yaya, amma ai dole haka za ta haƙura kamar yadda shi ma ya haƙura. Duk da dai abun akwai zafi, amma dai aure ba zai yiwu babu lafiya ba. Saif ya ce, dama dai a ce ba wai kashe masa aka yi gaba ɗaya ba, da sai a ce ko za a samu magani, amma wannan fa gaba ɗaya aka lalata. Ta ce, to yanzu haka zai rayu yaya? Yaron nan ya taso ba iyaye ba kowa, ya shiga jarabawa, daga ƙarshe kuma wannan abun ya faɗo masa. Kai, gaskiya yaya ina son ganin Abbati, don Allah tashi ka kai ni gurinsa please yaya. Ta ƙarasa tana sakin wani kuka, ta shiga ɗaki ta sako hijab ta fito. Ya ce, no, don Allah ki bari zuwa gobe, please. A bar shi ya ji da abun da ke damunsa, yanzu idan kika je kamar an dame shi ne, gobe sai na kai ki har gidan. Haka dole ta haƙura ba don taso ba, sai dai gaba ɗaya inin ranar da kuka ta yi shi. Tana tuno labarin Abbati sai ta fashe da kuka, sannan idan ta tuno da Abida yadda take son sa, sai abun ya tsaya mata a rai. A ranar komai na gidan Safiya ce ta yi, saboda har ga Allah abun ya tsaya mata. Sai rayuwar tun ta yara ce take ta zuwar mata. Ta tuna farkon haɗuwar Abbati da Abida, faɗa ne wanda ya yi mata duka har ta yi rashin lafiya. Daga ƙarshe kuma shine ya yi jinyarta tun suna yara kenan. Daga lokacin kuma duk abin da ya samu nata ne, kuma duk wanda ya taɓa ta, kowaye sai ya rama mata. Ya zamar mata garkuwa wanda suka girma tare, komai tare suke yi, amma yanzu lokaci ɗaya ƙaddara ta sanya tazara a tsakaninsu. Tabbas dole ta tausaya musu gaba ɗayansu, barin ma shi Abbati ɗin da ta san irin raɗaɗin da zai dinga ji a ransa idan ya ga tana rayuwa da wani ba shi ba. Bilal kuwa ya kalli Hajiya Hadiza ya ce, Momi, na faɗa miki babu aure a tsakanina da Farida, ba zan iya aurenta ba, kallon ƙanwa nake mata. Don Allah Hajiya a bar wannan maganar, ni kunya ma nake ji. Hajiya Hadiza ta yi juyin duniya, amma Bilal ya nuna ba zai iya ba. Daga ƙarshe ya ce, amma Momi, idan kin yarda ga abokina Alu nan, sai na yi masa magana, na san zai yarda. Cikin ɓacin rai ta ce, ba Alu ba, an baki. Wannan ɗan daudun za ka haɗa da ‘yata don wulaƙanci? Ko an ce maka neman kai nake da ita? Ko kai ɗin ma an faɗa maka sa'anta ne? Kana matsayin maraya wanda bai ma san uwarsa ba, har ana son taimaka maka kake da bakin ƙi. Ganin yadda ta fusata kuma take yaɓa masa magana, sai ya tashi kawai ya bar gidan. Ko da ya fito ya samu Farida da Fauza da alamun dai fitowarsa suke jira. Fuskarsa ya haɗe kamar bai taɓa dariya ba. Suka nufo gurinsa a tare, ya tsaya yana kallon su. Ta ce, yaya, na tambaye ka wani abu mana. Ya ce, ina jinki. Sai kuma ta yi shiru tana kallon Fauza. Ganin haka ya sa kai zai tafi, ta sake tsayar da shi. Tana zuwa ta fashe da kuka tana rungume shi. Sosai ta bashi tausayi, har bai san lokacin da ya fara bata haƙuri ba. Ta ce, yaya, kusan duk wanda zai zo gurina saboda kuɗin daɗi suke zuwa. Duk babu wani ɗaya da yake so na saboda Allah. Shin me yasa ba za ka yarda mu yi aure ba? Wallahi yaya zan shiga wani hali idan har na auri wani ba kai ba. Ya saci kallon Fauza, domin dai ya san duk ita ce ta tsara mata haka. Ko da ya dawo gida wanka ya yi, ya sake kaya, ya shiga kiran Alu. Yana ɗagawa ya tambaye shi ko yana ina ne haka. A lokacin suna tare da wasu manyan hajiyoyi, kowacce na ba da oda. Sai da suka tashi ya ƙaraso gidan Bilal ɗin, ya same shi zaune a falon, duk damuwa ta cika shi. Alu ya ce, gafaran ku dai, domin ba a sallama a gidan goro. Bilal na ganin sa ya tashi tsaye, ya ce, ba sai ka zauna ba, mu je. To, masha Allah, jama'ar mutta Jalingo, a daidai nan za mu kwana. Ku danna subscribe domin mu haɗe a kashi na gaba.
Naku ne Mutta Jalingo.
Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu.
Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.